Gaba dodo.
Raba gardama, gwamna Zamfara, sannu da ƙoƙari. Ga zakin maza.
Gaba dodo.
Ga namijin maza.
Bello matashi.
Raba gardama, Matawalle ka ne masu kwarjini.
Faru Ubangiji masanin sirrin da yake cikin rana. Mai sama mai ƙasa mai hagu mai dama, ka dubu a gida. Na yi tawassuli da mahaifin Faduma mai farin suna. Wanda sirrinsa ne samuwar komai tun kan iyayena. Rabu da salati ga annabi jagora macecina. Sa ahali sahabban annabi ban ware su ba sam sam.
Ga zakin maza.
Matawalle.
Ga namijin maza.
Gaba dodo.
Raba gardama, gwamna Zamfara, sannu da ƙoƙari.
APC.
Taron ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad Matawalle karo na biyu ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, wanda ya gudana a filin wasa na garin Ƙauran Namoda, tare da samun halartar wakilai daga mazaɓu 147 na yankunan ƙananan hukumi 14 na jihar nan. Wasu masu fashin baƙi dai na ganin shine irinsa na farko a tarihin siyasar jihar Zamfara, la'akari da irin yadda ya haɗa dukkanin tsoffin gwamnonin jihar waɗanda suka haɗa da Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura, Alhaji Mahmud Aliyu Shinkafi da Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar da gwamna mai ci yanzu da kuma ɗaukacin mataimakansu, kazalika da sauran wasu jigajigan 'yan siyasa a inuwar jam'iyya ɗaya don cimma manufa guda. Jigajigan 'yan siyasar waɗanda suka yi jawabai ɗaya bayan ɗaya sun dai jaddada alfanun haɗin kan da jam'iyyar ta APC ta samu a jihar Zamfara da kuma tasirin da hakan zai yi a zaɓukan da ke tafe, kazalika da fafutukar kawo ƙarshen matsalar tsaro da ciyar da jihar gaba.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Jama'a, ku ce alhamdulillahi. Jama'a, ku ce alhamdulillahi. Ku ce alhamdulillahi. Na ce a yi wannan hamdala saboda Sheikh Dr. Matawallen Maradun. Don ya yi nasara tun a duniya shi, insha Allah. Don haka shi ma in ya zo ya fara da alhamdulillahi. Domin Allah ya ce la'in shakartum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. وسيجزي الله الشاكرين.
Jama'a, abu biyu yasa ni ce mu yi hamdala. Na farko, duk Najeriya babu inda Allah ya ba da ikon haɗuwa. Kun san an yi gwamnati nan Zamfara banda ta soja. Tun daga farar hula aka yi APP, aka yi ANPP, aka yi APC. Duk wanda Allah ya ba mulki ƙarƙashin wannan, yau Matawalle ya haɗa mu, kowa na wurin nan. Godiya ta biyu, dama bai mamaki ba. Sheikh Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattima Mara dama malami ne. Dama malami ne. Yes. Dama malami ne. Da aka zo aka ce a yi sulhu, da aka ce a zo a yi sulhu, ya san Allah subhanahu wa ta'ala ce wa sulhu khair.
والصلح خير.
Don haka ya jawo kowa da kowa, aka zo aka zauna. Bayan an yi sulhun ga, bayan sulhu ya zo ya karɓi jagorancin ragama wannan kamfen na Matawalle. Yanzu shine shugaban tahiyyar nan, insha Allahu, har a zo a gayyace mu, mu zo rantsar da Sheikh Dr. Matawallen Maradun. Don haka jama'a, duk wanda bai cikin wannan wuri, mi sunan shi? Zakka. An hidda shi zakka, an hidda shi zakka. Duk wanda bai cikin wannan tahiya, sunan shi zakka.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
APC! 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 Nigeria! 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 Zamfara ba! Zamfara ba! Zamfara ba! Lokacin da Dodo ya hau, duk kowace local government ya fara ginin gida inda gwamna zai sauka, da niyyar duk inda ya je sai ya kwana wanda local government, ko ba haka ba? Kuma kowace ward ya gina ɗakin shan magani, ward 147, ko ba haka ba? To kun san Najeriya, abubuwan da suka faru. An samu matsala ta rashin tsaro ƙwarai da gaske, ko ba a samu ba? Ta zawo ɗan sababi na rashin kuɗi. Kuma aka zo aka yi corona virus, ko ba yi corona ba? To corona da aka samu duk ya jawo abubuwa, kuɗin shiga da gwamnati ke samu ya yi ƙaranci. Waɗannan ayyukan duk an fara su, ko ba fara ba? To ya so ya ƙara su gaba ɗaya. Kuma kun sani duk Najeriya kowace jiha an samu matsala, har da fara game an samu matsalar kuɗi saboda corona da kuma rashin tsaro. Amma alhamdulillahi, yanzu an fara samun dama. Shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya investing a Najeriya, ya critical investment in critical infrastructure. An fara samun kuɗi, kuma insha Allahu duk ayyukan da mai girma gwamna Matawalle ya ɗauko zai ƙara su insha Allahu. Duk local government ɗin da ya niyya in ya je sai ya kwana in an ƙara waɗannan ayyuka. Yanzu za a ƙara duk aikin da aka fara insha Allahu. Kuma duk local government ɗin da ya je, local government 14, dama ya fara waɗannan ayyuka saboda dalilin duk local government ɗin da ya je sai ya kwana. Jama'a, ana gini wasakkun gana ko ba a gini? Local government ko cewa ana gina ɗakunan shan magani na asibiti, ko ba a yi? To insha Allah Bello Matawalle duk zai kare su. Duk local government ɗin da je sai ya kwana, kuma an kare su, shan magani da ilimi da kula da jama'a zai tashi. Kuma an fara taimaka ma jama'a. Kowace local government an fara taimaka ma mutum 300 da kuɗi, ko ba fara ba? To samun tattalin arziki ya fara samuwa, shi da aka fara. Nan gaba za a yi mutum 600, za a yi mutum 1000, har fiye da haka. Dama kun san gwamna Matawalle yana da alheri ko bai da alheri? To abubuwan da aka samu duk Najeriya ne. Kun tabbatar da rashin kuɗin da aka samu ya shafi dukkan duniya, ba Najeriya ɗaya ba, duk duniya ya saba. Lokacin da aka fara rashin tsaro da corona, har kasuwanni duk an rufe, ko ba rufe ba? Ba shekara 2 aka je ba a je Makka ba? To wannan fitina ita ce ta sa ba Zamfara ba, duk jihohi ne, ba Najeriya ba ne, duk duniya ne. Saboda haka an fara samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Insha Allahu, yan uwanmu Fulani da ke daji ana fitina da su, insha Allahu za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Fulani duk da suka bar Zamfara za su dawo, yan uwanmu ne. Fitina aka samu, an fara samun sauƙi insha Allahu. Manoma za su dawo su ci gaba da nomansu. Fulani za su dawo, duk Bafillacen dabba Zamfara insha Allahu zai dawo, an fara samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. APC za ta gadi APC insha Allahu idan Matawalle ya dawo da dukkan.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan Yarima ya gama jawabi, sai girma Dr. Abdul Aziz Yari, wanda yake shine DG na wannan kamfen kuma tsohon gwamnanmu, sai ya ce yana son in ɗan yi sharhi game da jawabi wanda Yarima ya yi na cewa alhamdulillah. To sharhin da zai yi, jama'a ku saurara.
Da kyau. Ɗan ƙwairo zan yi quoting, shi ne sharhin. Wai sai ya ce wani waƙa 'yan dokar Tsafe. Duk mawaƙan da an Tsafe ne jam'i. Har 'yan gida su duka babu mai da waƙa kamar tawa. To ni kuma sai na ce duk jihohin da ke Najeriya na yi jam'i. Har jihohin PDP har na APGA. Babu jiha irin jihar Zamfara. Ko kusan dalili? Ita kaɗai ce jihar da gwamnan 1999, da gwamnan da ya gade shi Mamuda, da gwamnan da ya gaji Mamuda Dr. Abdul Aziz Yari, da gwamna mai ci yanzu, duk suna cikin jam'iyya guda ɗaya, ita ce APC. Babu jihar da za ka samu wannan. Saboda haka ina roƙon ku don Allah ku taso don Najeriya ta gani ta shaida. Gwamnan 1999 ka taho, gwamnan da ya gade shi ka taho, Dr. Abdul Aziz Yari ka taho, Matawalle ka taho. To, alhamdulillahi, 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 alhamdulillahi. Shi kenan, ku zauna. Ku zauna, don Allah ku saurara. Ku saurara, ina alaramma? Ina alaramma ya yi? To in ba ku san ni za a yi alaramma. Bahaushe, ku saurara ku ji. Bahaushe ya ce ana bikin duniya ake na kiyama. Sai da na buga ma gwamna Dokta Matawalle, na ce mashi na taho don buɗe yaƙin neman zaɓe. Sai ya ce, to sanata, na san kai almajiri ne. Ina son ka ba mutanen Zamfara laƙani wanda da ka da ni ranar 29 May, rashin zaman lahiya na jihar Zamfara ya ƙare kaf. Allah ya yarda. To, aha, okay, okay. Ba ku saurara. Don Allah ga Allah ma zai karanta Alƙur'ani, a yi shiru. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Ƙur'ani: wala naziqannahum azaban adna.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Amma tsaya, ka je ko ina. Abinda Allah yake gaya mana, idan na yi wa al'umma ni'ima suka butulce mani, suka koma ba su da aiki sai saƙona. Zan ɗanɗana masu azaba ta duniya kafin in ba su azaba ta lahira. Allah ya ce ba don ba ni son su ba. Abin da ya sa na yi masu wannan azaba, don ina son su dawo gare ni, su tuba ɓannar da suka yi. Ni ko in suka tuba da ɓannar da suka yi, sai Allah ya ce, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
To alhamdulillah. To yanzu ga laƙani da Allah ya ba mu a cikin Ƙur'ani. Don girman zatin Allah, duk wanda zai ke Zamfara daga yau ya fara.
Mai yawan gafara ne. Hasarar kuka yi ta dukiya, zan malalo maku yadda da kuka yi hasara. Zaman lahiya da kuka rasa, zan mai maku zaman lahiya yadda kuka yo. Ɗiya da kuka rasa, rayuka da kuka rasa, zan dawo maku da hidima masu albarka. Saboda haka, duk wanda ke da don Allah kullum ya istighfari 100, ya yi da safe, ya yi da maraice. Duk ma wanda ke Najeriya, musulmi da Kirista, ya tuba ma Allah safe da maraice sau 100. In mun yi wannan, ina tabbata muku alƙawari ne za mu zauna lafiya. Ba mu da wata mafita, ba mu da wata dubara, ba mu da wani shugaban ƙasa, babu wani gwamna mai kawo zaman lafiya illa sai mun yi wannan. Ko ina gaya maku, duk sanatoci da ministoci da aka yi, in ba da na Zamfara, duk suna nan cikin APC, da su aka yi wannan tahiya. Alhamdulillah.
APC! Ban jiya ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masu girma manya-manyan baƙi, sauran jama'a da aka gayyata, saboda takaitaccen lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen Ƙauran Namoda, yau an ƙara cancanta ku da shugabanni suka yanke hukuncin a ƙara ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe a garin Ƙauran Namoda. An kyauta ko ba kyauta ba? Kun ji daɗi? To, akwai dalilin da yasa aka yi wannan. Jam'iyyar APC gyamuran jam'iyyar ANPP ce, kuma gyamuran jam'iyyar APP ce. Kuma ita ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda dama gidan wannan jam'iyya ne. Mu da muka kawo jam'iyyar PDP 1999 ba mu yada cin zaɓe ba. Saboda haka ta dawo gidansu ne jam'iyyar APC. Jam'iyyar PDP ta taɓa cin zaɓe a Zurmi, ta taɓa ci a Shinkafi, ta taɓa ci a Birnin Magaji, amma ba taɓa cin zaɓe ba a garin Ƙauran Namoda. Wannan shine dalilin da yasa aka saka muku da alheri. Magana ta biyu, jama'a, wannan rana mun taru a wannan dandali ba don mu yaƙin neman zaɓe ba. Mun taru ne domin mu gode ma Allah da Allah ya haɗa kan shugabanninmu suka zama abu guda. Sanadiyyar abin da ake kira sulhu. Sulhu ya kyau, sulhu ya kyau. In ya kyau a ce ya kyau, ya kyau, ya kyau. To a saurara, an samu nasara. Jihar Zamfara tana fama da matsaloli guda biyu. Tana fama da rigingimun siyasa, tana fama da rigingimun 'yan fashi. To yau rigingimun siyasa ya ƙare, kuma wannan zai ba da dama a haddasa ci gaba ta hanyar ilimi, ci gaba ta hanyar yaɗa tattalin arziki, ci gaba ta hanyar inganta tsaro da makamantansu. Babu wata ƙasa wadda aka samu zaman lahiya da haɓaka arziki muddin babu zaman lahiya. Wani lokaci rashin zaman lahiya na siyasa yana iya haddasa rashin zaman lahiya a kowane iri. Saboda haka muna godiya ga wannan. Magana ta uku, ina so yi amfani da wannan dama in gode ma mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle, wanda shi ne gwamna, amma ya ga cewa ya kamata ya buɗa 'yan uwa ne su shigo domin a zauna lahiya, a yi yaƙi da talauci. Wannan ba ƙaramin hikima ya yi ba, domin mutane da yawa idan suka samu mulki sun yi son su rufe ƙohohinsu don kada kowa ya shigo, in wata ganima ce a cikin mulki su canye abinsu. To Bello Matawalle ya buɗe, ya ce kowa ya shigo muddin za a zauna lahiya.
Ina godiya gare ka, Dr. Bello Matawalle. Na biyu, ina godiya ga Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, wanda shi ma ya ja tashi tawaga a da, amma saboda gayyatar da aka yi mashi kuma ya diba ya ga cewa zaman lahiyar jihar Zamfara shine ci gabanta, shine haɓaka arzikinta, ya ce ya yarda da wannan kira wanda Dr. Bello Matawalle ya yi. Shi ma ya aje makamai ne, aka zo aka zauna lafiya. Mai daraja tsohon gwamna Yariman Bakura ya yi nashi ƙoƙari kamin wannan lokaci don a tabbatar da an zanna lafiya, amma wannan ba ta yi ba sai lokacin da Allah ya kawo wannan. Akwai shugabanni da dama irin su Sanata Kabiru Barawa, su Sanata Lawal Shaibu da makamantansu, har da ni ɗan ƙaramin su, mun taimaka wurin tabbatar da cewa an haɗe kuma an zauna lafiya. Ina son yawa ni da wannan dama, bayan godiyar da na yi ga waɗannan shugabanni, ina son in ƙara godiya ga sauran waɗanda sun karsa mukamansu a sanadiyyar wannan shiri wanda aka yi. Akwai masu muradin takarar gwamna suka aje, akwai masu muradin takarar sanata suka aje, akwai masu takarar House of Reps, House of Assembly, akwai shugabannin jam'iyya na jiha, na ƙananan hukumomi, akwai na mazaɓu, akwai na ruhuna. Wannan sanadiyyar wannan abu suka ce sun aje mukamansu domin a zauna lafiya. Ina godiya ga waɗannan jinsin mutane. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Wannan zaman lafiya da aka yi nema a jihar Zamfara na siyasa yau ya samu. Ya kamata idan an gama zaɓe mu dunkula mu yaƙi da sauran rashin zaman lafiya da wannan jama'a, wannan ƙasa take tare da shi. Jama'a, muna godiya gare ku a madadin dukkan kowa da kowa. Muna godiya da kuka iso wannan wuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. APC! APC!
Shugaban kwamitin yaƙin neman sake zaɓen gwamna Matawalle karo na biyu, Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, ya jaddada matsayarsa da ma ta ɗaukacin jagororin jam'iyyar ta APC a jihar nan na ganin magoya bayan jam'iyyar sun yi sak a zaɓukan da ke tafe.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! APC! Ba ba. APC! APC! Kun gaji ne? APC! Nigeria! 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 Zamfara! Wanda ba ta isa ba. Zamfara! Zamfara! أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خاتم النبي المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ‘Yan uwana Zamfarawa, yau babu abin da zan cewa sai in gode ma Allah maɗaukakin sarki bisa ga wannan kira da kuka amsa. Muna godiya, Allah saka da alheri. Wannan kamar yadda nake lokacin da aka kaddamar da ainihin masu kula da ƙananan hukumomi akan zaɓen dodo shekara ta 2023, cewa in Allah ya yarda za mu yi zaɓen gwada tsaraka a Ƙauran Namoda, kuma Allah ya cika muna. Abin da muke gani a yau, muna yi ma Allah godiya a cikin wannan jam'iyya. Ba sai na maimaita abin da masu gabatar da wasu gabatar ba, cewa yau abin da aka gani, duk wanda ba cikin wannan tsarin yake ba, kowa gane shi sai gaba ne ya haɗu, kuma kowa ake ce mai a siyasance. A ga Yarima, A ga Mamuda, a ga Shehi, a ga Matawalle, a ga Ɗan Sadau, a ga Nasiha, a ga Kabiru Marafa, a ga Kabiru Ya'u, a ga Tijjani Odi, a ga Janar Masu Ɗan Ali, a ga Ambasada Yuguda. Duk wanda ya haɗu da wannan ya san cewa a siyasance ya tashi aiki, hatta mai APGA yana nan. Muna gode ma Allah bisa ga wannan haɗin kai da kan bamu, ko muna tabbatar maku da cewa zaɓen wannan jam'iyya a mataki na jiha da mataki na ƙasa zai inganta rayuwar Zamfarawa in Allah ya yarda. Babban kirana a nan shine, duk wanda ya zo ya ce ni Abdulaziz Yari na ce a yi wake da shinkawa, ku ce mai na ce ƙarya yake yi. Wake zalla ko shinkafa zalla? Babu wake, babu shinkafa. Saboda haka muna godiya gare ku al'ummar jihar Zamfara, musamman 'yan wannan jam'iyya ta APC, bisa karɓa wannan kira da kuka yi da Ƙauran Namoda. Muna fata za mu hallara a Bakura, za mu hallara a Bungudu, za mu hallara a Zurmi, za mu hallara a Anka, za mu hallara a Maro, duka a cikin wannan satin insha Allah. Da mun fara sai mun gama in Allah ya yarda. Muna kira a matsayin ku na shugabanni da kuka zo domin ku karɓi wannan saƙon, a kai masarawa al'umma da suke gida cewa APC daga sama, ban jiya ba, daga sama, daga sama. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki shi mana jagora. A wannan zan kira shugaban jam'iyya Alhaji Tukur Ɗan Fulani, sannan kuma in kira 'yan takara na musamman na wannan zone, Sanata Sahabi Ya'u, a Honorable Aminu Sani Jaji, Umaru Moriki, Speaker da sauran 'yan majalisar jiha su hito domin ciyaman ya kaddamar da su gare ku, ko mu roƙi alhorma cewa muna son a zaɓe su a wannan zaɓe da za a yi shekarar gobe cikin watan 2, wanda in Allah ya yarda yin wannan zaɓen babban riba ce ga Zamfarawa, domin gida ya haɗu ya zama gida guda, siyasar mu ta zama guda ɗaya. Kamar yadda Yariman Bakura ya ce, duk wanda baya cikin nan, me suna ne? Ban jiya ba, mai sunan shi? To Yarima yadda su zaka ma mace ba su mace ba zakka da girma ciyama.
Gwamnan jihar Zamfara kuma ɗan takarar gwamna ƙarƙashin tutar jam'iyyar ta APC a zaɓen da ke tafe, Alhaji Bello Muhammad, wanda ƙarara yake cike da farin ciki bisa irin dandason al'umma a wajen wannan taro, ya yi alwashin bulluwa da ƙarin shirarruwa na inganta rayuwar al'umma, musamman matasa, da kuma aiwatar da ƙarin ayyukan ci gaba a wannan jiha.
Allahu Akbar! Allahu Akbar!
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma shugaban yaƙin neman zaɓe na gwamna na shekarar 2023, a Sheikh Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, mai girma shugabanmu, ubanmu, tsohon gwamnan jihar Zamfara na farko na demokradiyya, Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura, mai girma tsohon gwamna jihar Zamfara na biyu, shi ma shugabanmu Alhaji Mahmud Aliyu Dallaton Zamfara, mai girma shugaban jam'iyya na APC na jihar Zamfara, mai girma ɗan takarar sanata na wannan yanki, Sanata Sahabi Ya'u, mai girma ɗan takarar sanata na wancan yanki, Kabiru Garba Marafa, mai girma Ɗan takarar mataimakin gwamna na Dr. Hassan Muhammad Nasiha, mai girma Speaker, mai girma ɗan takarar majalisar tarayya mai wakil. Masu girma 'yan takararmu, mai girma shugabanmu, ubanmu, Sanata Sa'idu Muhammad Ɗan Sadau, mai girma tsohon minista Bashir Yuguda, mai girma Darakta General na campaign, tsohon minista kuma tsohon sanata, Sanata Kushu, mai girma ɗan takarar sanatan mu, Sanata Yaka Kodi, majalisar dokoki, masu girma 'yan takararmu na majalisar jiha, masu girma shugabannin jam'iyya na APC, manyan baƙi da muka gayyata waɗanda suka zo, 'yan siyasanmu, 'yan uwanmu, ɗiyanmu, uwayenmu, ƙannenmu, 'ya'yanmu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya nuna mana wannan rana mai farin ciki, mai tarihi, wanda ba a taɓa irin ta ba a jihar Zamfara. Duk wani wanda a shugaba, kamar yadda Sa'idu Ɗan Sado ya faɗa, gashi yana wannan wurin. Duk wani wanda ya taɓa riƙa muƙami na ƙwarai, kuma mutumin ƙwarai, mutumin kirki na jihar Zamfara, gashi yana wajen. Yau Zamfara ga ta nan wuri guda ɗunke, kamar yadda shugabanmu ya ce Yarima, duk wanda ba a gani nan ba, to mun hitar da shi a matsayin zakka. Saboda haka duk wanda bai nan, to mun ba da shi zakka, kuma zakkan nan ya bar nan ya tai ƙasar Katsina ya zamna a guga. Saboda haka duk wanda an nan shi ɗan ainihin ɗan jihar Zamfara, mahaihi wanda an kai a Zamfara, mai asali a Zamfara, wanda ke faɗi a jiya a Zamfara, duk yana wannan wurin. Saboda haka za mu sa Sani Abdullahi Wamban Shinkahi mai rakiya zuwa guga, dama Sani ya iya. Shan ba zai rake shi zuwa guga. Don haka muna godiya ga waɗanda shugabanni da suka tattaki zuwa wannan gari mai albarka na Ƙauran Namoda domin tabbatar da wannan ƙuduri namu na neman zaɓe na 2023, wanda alhamdulillahi ba sai an faɗa ba, gaskiya ta yi halinta. Duk wanda ya ga mutumin da annan wajen, to ya samu kwanciyar hankali, ya samu natsuwa. Shi yasa ni kirawo su ɗaya bayan ɗai domin a san su wane ne ke wannan wajen, kuma kowa ya zo ya gwada huskar shi aka gane shi. Saboda al'ummar Zamfara sai mu ce alhamdulillahi. Ina son in gaya maku, wannan abun da muka yi shi ɗaya ya isa ya sa jama'a jihar Zamfara su zauna lafiya. Domin duk wanda a wannan wurin mai son zaman lafiya ne, kuma kowane su ya yi ƙudurin in Allah da sai Zamfara ta zauna lafiya. Duk yadda muke son mu kawo ci gaba, idan ba mu zama lafiya ba za mu iya kawo ci gaba ba. Mun yi ƙudurori kala daban-daban wayanda za mu taimaki al'umma. Don haka muna tabbatar ma al'umma cewa idan Allah ya gwada mana muka dawo karo na biyu, za mu ba da ƙarfi ga taimakon al'umma su samu arziki, su samu alheri in Allah ya yarda. Bayan wannan, kamar da kuka sani, wannan gwamnati ta ɗauki matasa aiki, kuma muna nan muna ɗaukan mutane aiki domin kowa ya samu abin da zai ci da iyalin shi. Don haka muna son ku ba da goyon baya daga sama har ƙasa. Duk mai son Bello Matawalle, mai son Abdulaziz Yari, mai son Yariman Bakura, mai son Mamuda, mai son Kabiru Marafa, mai son Mansur Dan Ali, mai son Sani Jaji, mai son Sani Wambai, mai son Sahabi Ya'u, mai son Dan Iya, mai son Hassan Nasiha, mai son duk wani wanda yake tare da mu, to ya kamata ya yi tsakani da Allah, ya zaɓi Tinubu, ya zaɓi duk wani ga 'yan takarar namu. Duk wanda ya ce zai wani abu ba wannan ba, to ya ci amana wa'annan, kuma Allah zai isa mu da gare shi. Saboda haka muna son duk wani wanda ɗan Zamfara mai kishin kanshi, to ya fito Ranar zaɓe ya zaɓi Tinubu, ya zaɓi 'yan takararmu daga sama har ƙasa. Muna tabbatar muku da cewa wannan yanki na Ƙauran Namoda, gwamnati ta yi ƙuduri wannan shekara na za a gyara asibitin Ƙauran Namoda, inda an sa kuɗi miliyan 500. Bayan wannan, akwai gina cibiya ta ba da tallafin gaugawa na jami'an tsaro, wato rapid response, wanda mun ka bada a gina domin kariya na al'umma a wannan yanki na Ƙauran Namoda. Bayan wannan, akwai gina zonal youth office, wato zona gina ofishi na matasa na wannan yanki, shi ma mun ba da aikin shi. Sannan akwai kuma gyaran stadium na wannan Ƙauran Namoda, wannan shekara za a gyara stadium insha Allah. Akwai gina makaranta ta koyon aiki na shari'a ta addinin Musulunci da kuma ta zamani a wannan Ƙauran Namoda. Akwai kuma community development centers da za a yi ta wannan zone ta Ƙauran Namoda. Akwai kuma insha Allah gina zonal inspectorate office na ma'aikatar ilimi, wanda kowace zone insha Allah za mu gina inspector domin ba ilimi hakkin shi, a ringa kula da malamai, domin ƙarin da muka yi na albashi, muna son kowa ya yi aiki akan ƙa'ida domin ya ci albashin shi tsakanin shi da Allah. Akwai kuma gina Jauri Dogon Kaɗe da Nasarawan Mai Layi. Wannan titin wannan shekara an sa cikin kasafin kuɗi, kuma za a yi shi insha Allah. Akwai kuma gyaran masallataya da aka yi da kuma gina masallataya a wannan karamar hukumar mulki. Akwai gidaje na alkalai da za a yi a wannan zone na Ƙauran Namoda. Akwai kuma gina wurin wasanni na matasa, gina wurin wasanni na matasa wanda za a yi a nan cikin garin Ƙauran Namoda. Akwai kuma gina inda za a sa kaya na gona wanda za a yi, wato babban store inda za a sa silos domin sa kayan gona a wannan gari na Ƙauran Namoda. Don haka wannan zone zone ne mai albarka. Lokacin da aka zaɓe ni a nan na ƙaddamar da zaɓe na, Allah ba mu nasara. Yanzu kuma yanzu mun zo mun ƙara ƙaddamar da zaɓe a wannan gari na Ƙauran Namoda domin tarihin wannan gari mai albarka da mutunta ku. Mai girma jagoran wannan kamfen ya ce a zo wannan gari na Ƙauran Namoda a yi. Yau ga mu ga su Marafa ga kowa. Saboda haka Zamfara mun zauna lahiya, za mu ci gaba ba da zaman lafiya insha Allah. Ina son duk masoyinmu ya bi muna da addu'a ta wannan zaman lafiya, Allah ya ɗore mana shi. Wannan haɗin kai da muka yi, Allah ya sa mu ci gaba da wannan ɗore haɗin kai har ƙarshen rayuwarmu. Allah ya zamnar da jihar Zamfara lafiya. Kuma muna ba ku tabbacin cewa idan Allah ya ba mu iko muka dawo, za mu ƙara ba da welfare ta matasa. Matasa, kafin a yi zaɓe za a yi maku welfare. Akwai tituna da muka sa a yi wannan kayan a yi zaɓe. Cikin garin Gusau akwai titi guda 18 da za a yi, wannan mun tabbatar muku kayan a zaɓe. Akwai ƙara titi wanda za a yi a garin Gumi da kwalbati da gada ta, akwai gada da ta yanke ta Bardoki wadda za a yi ta insha Allah. Sannan kuma akwai gadan Mada wadda ita ce ta zagayo ta zuwa har Doto, ita ma za a yi gyaran wannan gada kafin zaɓe in Allah ya yarda. Saboda muna neman addu'ar ku yadda kowa ya zo lafiya, Allah ya kai shi gida lafiya, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya nuna mana kun zaɓi Tinubu, kun zaɓi Abdulaziz, kun zaɓi Marafa, kun zaɓi Sahabi Ya'u, kun zaɓi Bello Matawalle, kun zaɓi duk takararmu. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
A lokacin taron, shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Umar Dan Fulani, a hukumance ya ƙaddamar da dukkanin 'yan takarar majalisar tarayya da na jiha ƙarƙashin tutar jam'iyyar ta APC waɗanda suka fito daga wannan yanki.
APC! APC! Nigeria! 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 Zamfara! Zamfara! Zamfara!
Zamfara ta yamma, sanata Zamfara ta yamma, sanata Zamfara ta arewa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Masu girma, masu gidanmu, mai girma gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Dr. Muhammad Matawallen Maradun, Shaktiman Daular Usmaniya, mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, shugaban shari'a wanda Najeriya musulmi ba za su taɓa manta da shi ba, Alhaji Ahmed Sani Yariman Bakura, mai girma jagora shugaban siyasar mu, Alhaji Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, mai girma tsohon gwamna Damo sarkin hankuri, Alhaji Mahmudu Aliyu Dallatun Shinkafi, masu girma manya-manyan baki duka wanda lokaci ba zai bar dama amsa a hudun sunan sauran annan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ni ma ba zan yi wani dogon jawabi, zan ce alhamdulillahi, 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 alhamdulillahi. Wannan rana da Allah ya gwada muna, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, amanar da al'ummar jihar Zamfara suka gwada muna, Allah ba mu yi riƙe ta. Allah ya gwada muna ranar zaɓe lafiya. Allah ya gwada muna an yi APC tun daga sama har ƙasa, an yi lafiya, an ƙare lafiya. Yanzu za mu hannunta muku dukkan 'yan takarkaru na wannan yanki, tun daga nan takarar sanata. Za mu fara da distinguished senator Ahmed, distinguished senator Sahabi Ya'u Kaura a yanzu. Za mu gabatar da shi gare ku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. To al'umma, ga shi ga hannun ku, ga ku ga shi, dattijon arziki ne kuma kun sani yana yi kuma zai ƙare Allah yadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبي الكريم. Dukan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana wadda Ƙauran Namoda ta tabbatar da sunanta. Muna godiya ga shugabanni saboda suka yi tunani, suka ga cewa ina za su fara wannan yaƙin neman zaɓe. To mun kasance duk sa'ad da za a yaƙin neman zaɓe ga jam'iyya mai tunani, jam'iyya mai hankali, jam'iyya mai neman jama'a, takan yi tunanin ta kawo shi ga Ƙauran Namoda. Kuma babu shakka sa'ad da duk an ka yi, Allah na taimakon mu ya ƙaddari mun kai ga biyan buƙata. Don haka muna shaida ma waɗannan shugabanni, da izinin Allah, a wannan yanayi da muka shiga, babu shakka jam'iyyar mu ta APC za ta wa zaɓuɓɓukan nan shal. Minace mu yi shal, za mu yi shal insha Allah. Kuma wanda duk APC ta tsaye takara, da yadda Allah, Allah zai ba shi sa'a da nasara ya samu biyan buƙata. APC, APC, APC! Muna godiya ga Allah da shugabannin wannan jam'iyya.
To jama'a, yanzu kuma za mu ɗauko matashi daga wannan yanki, Alhaji Sanin Jaji, Alhaji Aminu Sanin Jaji, domin mu hannunta muku shi ga ku ga shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah ka ba mu sa'a. Akwai ruwan motoci.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
APC, Najeriya, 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 Zamfara, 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 Sanata, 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 Ƙaura Birnin Magaji. Alhamdulillah, muna godiya. Allah shi saka mu kowa da alheri, kuma Allah shi mai da kowa gida lafiya. Muna fata Allah shi ba mu nasara. Mai girma gwamna, abin da muke tsammani mu ji a gare ka a yau, Allah shi baka ikon hurta mana shi. Mun gode wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a, sai dan takarar dan majalisa mai wakiltar Shinkafi da Zurmi, Alhaji Umaru Moriki. Bismillah rahman, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To Allah ka ba mu sa'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna Allah godiya da ya gwada mana wannan rana wanda Allah ya kawo mu a kadar da mu akan 'yan takara. Kamar yadda magabata suka faɗa, muna roƙon al'ummar jihar Zamfara su zaɓi APC sak daga sama har ƙasa. APC, APC, APC. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa jama'a, sai ga mu da dan wani matashi, matashi mai ilimi wanda ya san abin da ya kai, sifikan mu na jihar Zamfara, Alhaji Nasiru Ma'azu Magariya. Bismillah rahman, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To Allah ka ba mu sa'a.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Zan yi jawabi a madadin 'yan majalisar dokoki ko kuma 'yan takara na wannan yanki mu daga baki ɗaya saboda lokaci. Muna yi ma Allah godiya da ya kama wannan lokaci da wannan jam'iyya ta mai albarka da shugabanninmu masu albarka suka yi haɗe, suka zama abu ɗaya, kuma suka goyi bayan zaman lafiyar jihar Zamfara da cigaban jihar Zamfara. Muna godiya ga al'umma da cewa ba sai mun maimaita ba, a fito a ba wannan jam'iyya da shugabanninmu goyon baya domin aikin alherin da suka ci gaba da yi tun daga mai girma gwamna da tsohon gwamna da sauran al'umma da mu 'yan takarkari ga wannan jam'iyya ta APC. Allah saka muku da alheri, mai girma gwamna da masu girma tsayin gwamnoni. APC, APC. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yanzu kuma za mu To jama'a, za mu daga hannun Nura Ɗaya da Sabon Birni, ɗan mai sa da wakiltar Birnin Magaji da wakiltar. Bismillah rahman rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ka ba mu sa'a. To jama'a, za mu daga hannun ɗan mai sa da wakiltar Shinkahi, ɗan da ga tsohon gwamnan mu Ali Mahmudu Aliyu Dallatun Shinkafi, kuma ɗan ɗanmu ne, ɗan mai girma tsohon gwamna da sarki hankuri Usman Mahmudu Aliyu Dallatun Shinkafi. Bismillah rahman rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ka wasa sai kuma da buki.
To ciyaman na jami'a, ina godiya ƙwarai da gaske bisa ga wannan jan aiki da aka yi. A yan uwana mutanen yankin Ƙauran Namoda, kun yi alƙawarin za ku sami Sanata Sahabi Ya'u a matsayin na mata sanata. Wanda ya yarda zai ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar. Mutanen Ƙaura Birnin Magaji, kun yi Da Zurmi, kun yadda za ku zaɓi Umaru Moriki a matsayin ɗan majalisar wakilai? Kun yadda? Kun yadda? Ba wake da shinkafa sai pieces, kun yadda? Duk wanda ya je daga hannu ce Allahu Akbar. Allah shi ba mu nasara. Mun gabatar da 'yan wajen jiha tun daga Speaker Nasiru Magarya har ga na ƙarshe Usman Mahmud Aliyu Shinkahi. Kun yadda za ku zaɓe su gaba ɗaya matsayin 'yan majalisa kamar shi a yanzu? Kun yadda? Kun yadda? Duk wanda ya amince daga hannu ya ce Allahu Akbar. To sai shiga ta ƙarshe ga gaba ɗaya gwamna. Kun yadda za ku yi gwamna Matawalle matsayin gwamna karo na biyu? Kun yadda za ku yi gwamna Matawalle karo na biyu? Kun yadda? Kun yi alkawari? Duk wanda ya mala alkawari daga ce Allahu Akbar. A ban ga daga duka ba, wanda duk yadda ya daga ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. To muna roƙon Allah, ba mu da ƙari, ba mu da dabara sai da kai. Allah, wannan taron namu a idon ka ba komai ba ne, amma mun dogara ga ka ba mu nasara. Allah ka ba mu nasara domin zuciyarmu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Namijin maza.
Gaba dodo.
Raba gardama, gwamna Zamfara, sannu da ƙoƙari. Ga zakin maza.
Gaba dodo.
Ga namijin maza.
Bello matashi.
Raba gardama, Matawalle ka nai masu kwarjini.
Faru Ubangiji masanin sirrin da yake cikin rana. Mai sama mai ƙasa mai hagu mai dama, ka dubu a gida. Na yi tawassuli da mahaifin Faduma mai farin suna, wanda sirrinsa ne samuwar komai tun kan iyayena. Rabu da salati ga annabi jagora macecina, sa ahali sahaban